أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي يسر ولا تؤسر. نعم.
يا أيها النبي إذا جاءكم المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله، على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار كما يئس الكفار
من أصحاب القبور.
الله أكبر.
To bayan da muka ji irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo hukunce-hukunce waɗanda suka shafi alaƙar musulmi da duniya ma kuma gabaki ɗaya. Bayan sulhun Hudaybiya ga irin hukunce-hukunce da musulmi za su yi da waɗansu, kamar matan da za su taho daga wata ƙasa su zo ƙasarsu da sunan musulunci. Ga yadda hukunce-hukuncen su yake, duk an yi wannan bayani. Idan matan mumine ne suka yi ridda suka tafi wajensu, to a biya muminan wahalar aurensu da suka yi, don kar su bi babu. Idan matan kafirai ne suka dawo suka zo ƙasar muminai, su ma kafiran sai a ba su wahalar da suka yi wajen aurensu da hukunce-hukunce irin waɗannan duk mun ji wannan. Saboda yanzu musulmi ba talakawa ne a ƙarƙashin wata hukuma ba, su ma hukuma ce mai cin gashin kanta, sai dai a bi su ba kuma su bi ba kuma. Da an taho a haka, da har yanzu a haka ake duk duniya sai dai ta bi musulmi. To amma abu ana tafiya ana tafiya yana lalacewa yana lalacewa har muka dawo yadda muke yanzu. Musulmin ne yanzu dai kuma suke bin kafira. Allah ta'ala ya kare. To wannan aya ta farko ta 12, ita kuma bayan da aka buɗe Makka, addinin musulunci kuma ya kankama.
Makkan nan a wancan lokacin duk duniya wato babba ce ƙwarai da gaske, bare kuma a ƙasar Larabawa. Kuma su ne suka wahalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka wahalar da mumine, suka kore su daga gidajensu, suka ƙwace dukiyoyinsu, suka tafi dole suka bar komai da kowa nasu, suka yi hijira ko zuwa Makka ko zuwa Madina. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam a kore zai fita, sai da ya sunkuya ya ɗebi ƙasar mata Maka, ya dubi Maka, ya ce Allah ta'ala ka san ina son wannan gari, amma gashi mutane na sun kore. Da ya je Ɗa'ifa zai dawo, hana shi ma shiga aka. Dole sai dai ya nemo wanda zai yi belin, sai ya nemi kafili wanda zai tsaya masa. Nana Khadija ce ta rasu, Abu Ɗalib ya rasu, saboda ka ba shi da kowa. Sai da kyar aka samu wani wanda ya yi belinsa, ya shigo fa Maka. To yanzu gashi ya dawo, ya dawo shugaba, ya dawo sarki, ya dawo. Ya mallake mutanen, ya mallake ƙasar, ya mallake komai da kowa, hatta ƙwari da bishiyoyi da ƙasar. Duk yanzu kuma nasa ne, sallallahu alaihi wasallam, sai yadda ya ga dama. To bayan da aka shigo Makka, cikinsu ya ɗoruwa, suna ganin cewa duk gaba ɗaya hada su zai duk kashe su. Shi ne kuma ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, duk wanda ya je Ka'aba ya tsira. Duk aka haɗu gaba ɗaya, ce to ku me kuke tsammanin zan muku? Shi ba ai kai ai ɗan uwa ne, ai kai ai mai zumunci ne. To izhabu wa antum talaqa. Ku tafi shi kenan, an sake ku. Asirai ne, wato kamar wato bayi ne fa. Duk Makka ta zama bayinsa ne, mazansu da matansu da yara da manya. Amma ya ce duk an sake ku. Ɗulaka, daga nan aka samu talaka. Saboda haka duk maza suka yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saura mata. Shi ne mata kuma ya je zauna akan dutsen Safa, yana karɓar mubaya'arsu, alƙawarin shiga addininsu. Wato shi ne kamar goyon baya, mubaya'a. Irin mubaya'ar da ya yi da mutanen Madina a Aƙaba. Akwai taro da aka yi na Aƙaba na farko, irin sa ya nema a wajen mata ɗin. Zauna kan Safa, mata su ma suna cincirundo, suna layi, suna ribibi wajen shiga addinin Musulunci. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana kan dutsen Safa, mata suna zuwa. Shi ne abin da aya ta 12 ta faɗa, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ayyuhan nabiyyu, a ƙira'ar Warshi, ya kan ya ayyuhan nabiyyu, wiza ko iza, iza ja'akal mu'minatu, idan muminai suka zo maka, suka zo maka da me, yubayi'naka, suna yin mubaya'a gare ka. To, sai ka ɗauki alƙawari daga wajensu. Duk wacce ta yarda da wannan, to shi kenan ta zama cikakkar musulma. A Abubuwa guda shida. Yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a. Yi ma mubaya'a akan cewar ba za su haɗa wani a bautar Allah ba, ba za su yi shirka ba. Wani gunki ne, wata rana ce, wata wuta ce, duk wani abu wanda ya kasance ba Allah ba ne, komai ƙanƙantarsa, komai girmansa, komai yawansa, ba za su haɗa bautar Allah da shi ba. Za su bauta wa Allah ne kawai shi shi kaɗai. Wala yasriqna, kuma ba za su yi sata ba. Shi ne ɗaukar abin da ya kasance ba nasu ba ne, ba halalinsu ba ne, na mijinsu ne ko na wani ne, na makusanci ko na nesa. Wala yaznina, ba za su yi zina ba. Wala yaqtulna auladahunna, ba za su kashe ‘ya'yansu ba idan sun haifa, kamar yadda ake a lokacin jahiliya, a riƙa binnewa ‘ya'ya mata da ransu. Wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bihi. Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab. Ko ya riƙe wannan yarinyar a wulakance, ko kuma ya binne ta a cikin turɓaya. Ala sa'a ma yahkumun. Wannan hukunci da suke ya munana. Mace ce ta haife su. Wannan Allah ne ya halicce ta. Kuma suna auren mace har yanzu. Wannan rashin hankali ya isa. Wala ya'tina bi buhtani. Wala yushrikna billahi shay'a, wala yasriqna, wala yaznina, wala yaqtulna auladahunna, wala ya'tinaka bi buhtani yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna. Za su zo kuma da ƙage ƙiri-ƙiri, ɗa ne ba nasu ba ne, amma su ce da mijinsu wannan fa ɗanka ne. Lokacin jahiliya kawai sai mace ta tsinto ɗa a waje, kawai sai ta zo sai ta gaya wa mijinta, ta ce wannan fa ɗanka ne fa da na haifa maka. To kar ku sake yin wannan. Wala ya'sinaka fi ma'rufin, ba kuma za su saba maka ba a dukkan abin da shari'a ta tabbatar kyakkyawa ne. Duk wacce ya kasance ta yadda da wannan, fa bayi'hunna, to sai ka karɓi wannan mubaya'a tasu, sun zama musulmi. To haka yake, in su 100 ne ma gaba ɗaya, wannan zai gaya musu. Sannan yake kuma bai'atukunna, na karɓi mubaya'ar ku, na yi muku mubaya'a. Nana Aisha tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da baka yake yin mubaya'a duka. Bai taɓa musafaha da wata mace ba a duniya, muharram, ba wacce ta kasance ba matarsa bace, ba ta kuma wata muharramarsa bace. Bai taɓa musafaha da wata mace ko a mubaya'ar ko ba a mubaya'a ba. Alhamdulillah, haka nan Shehu Ahmad Tijjani ke. Mai ta za ta karɓi ɗariƙa a bayansa ma za ta zauna kuma ya yi mata mubaya'a ta karɓa ta. Kuma wastaghfir lahunna Allah, ka nema musu gafara irin abubuwan da suka yi a lokacin jahiliya kafin musulunci, Allah ya gafarta musu. Inda sun yi sa'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne zai nema musu gafara, ba ku ku nemi gafara.
Sallah ba, a'a, ya Rasulullah, ka nema musu gafara. Inna Allah gafurur rahim. Allah gafur ne mai yawan gafara, wato rufewa zunubai da mutum ya aikata, da kuma rahama, mai yawan rahama ne. An ce sai na Umar, manzo sallallahu alaihi wasallam yana sama kan dutsen Safa, shi kuma yana ƙasa. Saboda yawan matan da suke zuwa, shi ne yake isarwa da abin da annabi ya faɗa, shi kuma sai ya gaya musu. Ana cikin haka sai Hindu binti Utuba, wato first lady kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo Makka, ita ce matar shugaban Makka Abu Sufyan. Sai ta zo a lulluɓe. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in kina so lallai ki yi mubaya'a da sai kin tabbatar da waɗannan abubuwa. Na farko dai, ba za ki shirka, ba za ki bauta wa Allah subhanahu wata'ala ki haɗa da wani ba. Ita ce, ai dama wannan ce ta kawo ni. Kuma ba za ki sata. Shi sata, ya ce ba za ki zina ba, ta ce, ai dama ya yar halal ba ce ne. Ba za ki sata ba. Ya ce ai ita sai kuma tutu. Ce to ai wannan ma abubuwan da nake ɗiba na mijina Abu Sufyan, marowaci ne, shahihi ne, yana da dukiya baya bayarwa, kuma sannan gata, kuma ga mu cikin yunwa da ni da ‘ya'yana, shi ne nake ɗiban gwargwadon abin da zai ishe ni, daga shi ba na ƙara. Abu Sufyan ɗin yana gudu, sai shi ce, to ai na halatta miki abin da duk kika ɗiba, kin ɗeba halas. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane ashe ita ce, dan ta rufe fuskarta. Abin da ya sa kuma ta rufe shi ne akwai Wahashi, wanda ita ce ta ɗauki hayarsa, bawanta ne, ta ce in dai ya kashe Sayyidina Hamza to ya zama ɗa. Shi ne ko ya faki Sayyidina Hamza a yaƙin Uhudu ya kashe shi, shugaban shahidai, ammin manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda daga ran da ya shiga musulunci, daga ran nan kuma babu sauran wani kafiri da yake da kuma wata laka. Ya san dai lallai alƙadarinsu ya kare. Ne ta karewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi bajinta sosai, amma katsahan sai Wahashi ya kashe shi. Wahashin nan shi ma sai ga ai ya zo a lokacin da ake irin na maza ɗin. Zo shi ma ya rufe fuska. Shi ma zo zai abin da mu baya. Ya ce shi ne Wahashi. Wahashi, kai ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam fuskarsa ta canza. To amma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin rahama ne, kuma ya zo musulmi ne, wanda kace shikenan ya karɓi mubaya'arsa. Insha Allah za mu zo mu yi bayani, na kawo wannan, za mu zo mu yi bayani. Akwai lokacin da yawan ganin Annabi da nake sallallahu alaihi wasallama Mafarki. Kullum, kullum, kullum aka samu wani lokaci wanda abin ya tsaya wajen wata 3 shiru, shiru. Na ɗauko takarda irin ta rubutun Ƙur'ani. Muna rubutun Ƙur'ani, na gaya muku duk abin da yake a kusa da inda shi nake rubutu. Takarda na ba a yanyanka ta ba, irin guda huɗu ɗin nan da za a ganta. Wace in an so takarda gwiwa. Da ba a yanka duk Ƙur'ani idan an gama ma da ba a yanyanka su, haka suke huɗu, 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 huɗu. To a wannan huɗu duk sai da cike ta da rubutun neman dalilin da ya sa in daina ganin Annabi. Ya shiga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Han nake cewa in zunubi ne na kai Wahashi, wanda shi ne ya kashe ammin manzo sallallahu alaihi wasallama, amma da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓe shi, shi kenan Allah ta'ala ya gafarta masa. Ya ta faɗar ilimi duk a rubuce ba suna nan. In ta faɗa duk abin da yake. Saboda na kasa gane dalili ne na yi. Ai ba ƙaramar uquba ce ba. Kana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ka gani. Masifa ce, uquba ce. Sai aka ɗauke ni aka kai ni Makka. Wannan in ka faɗa sai a zuwa sai to duk a tafi a mafarki. Ba farko, ba biza, ba komai. Da wafi aka yi komai da komai da ziyara. In ce to ni ba wani annabin nake, ina annabin? A nuna min wannan girmamawa, a nuna min wannan karramawa, a nuna min wannan. In ce ni duk ba wannan ba, ni annabi nake nema sallallahu alaihi wasallam. Ana haka wata ran a ru'iya ɗin. Lahumul bushra fil hayatid dunya. Allah ta'ala ya tabbatar da mafarkin mumini baya yin ƙarya. Idza qatarabatu sa'a. In ya kasance tashin kiyama ya doso, annabawa sun ƙare, babu wani sauran annabi da Allah ta'ala zai aiko. Malamai a ƙarƙashin wannan aya, duk tafsirin duniya ya ce ru'ya ita ce take mayewa gurbin wahayi ɗin. Su ma annabawan da ru'yar suka fara, ai shi ma manzo sallallahu alaihi wasallama da ru'yar ya fara. Shi yasa ake cewa ar-ru'ya as-saliha, annabi ne ya faɗa. Mafarki wanda ya kasance ingantacce, salihi, wanda ma'anarsa ce daidai da shari'a, to juz'un ne min 46 juz'an minan nubuwa. Ya ɗauki kashi ɗaya daga 40 na annabtaka. Wannan haka yake. To daga sai ga manzo sallallahu alaihi wasallama a ƙofar gida. Kuma a wani lokacin ya sanya kaya irin yadda dai Hausawa suke sa kaya, da babbar riga, light blue haka, da hula zanna irin wacce ake ɗinkawa yanzu, ba irin ta da ba. Shi a kansa in fara ganin irin ta, irin ta Barnan nan ne kyan nan. Saboda haka na fita, taro a shigo. Kawai sai dai kawai yayi murmushi da ya gagashi yana dariya, amma ka san akwai damuwa. Shigo, ce a ai ba zai shigo ba saboda akwai dalilin da yasa baya zuwa, ƙazanta ce a inda nake. Saboda na koma na yi ta shara, na yi ta wankewa gida, na yi ta ko ina da ina. In na gama sai na koma ce to bismillah. Ina ta dubawa can a ƙarƙashin gado sai na gano ashe fitsari ne a cikin kwalabar Lucozade.
Saboda haka na ɗauko wannan kwalabar, na zubar da sake wankewa a ƙarƙashin gadon komai, na koma sai ya shigo kawai, sai na kuma baya nan. To daga nan na gane dalilin a wajena yake, kuma tun daga sannan ban sake yadda na sake zama da wata ƙazanta ba. Kuma shi kenan ya ci gaba da zuwa. Wai da a ce da akwai wanda shi wancan da yake magana ɗin, wanda yake ta zagin mu a cikin wani kwana 3 ne nan na gani. Wai annabi wai yana taso, wai yana ce annabi wai ya taso daga Madina, ya zo ya karanta da ni Alƙur'ani daga Bakara zuwa Nasi. To a yaushe nace ya taso ni? Ni garin ban ma san wanne gari ba ne. Nan dai gari ne dai wani mai manya-manyan tituna. Kowane titi ina jin zai kai kafa 150 ko 200 ma, faɗin titi titi ɗin. Kuma ba gari ne mai gidaje ba, kuma ni ban ga kowa ba ma garin. Kila ko da dare ne, ni ban sani ba. Titi ne kuma a irin junction ɗin nan ne. Wannan titin ya yi gabar da yamma, wannan ya yi kudu da arewa. To mu muka zauna a ƙarshen titin da ya yi kudu da arewa daga ɓarin kudu. A gindin wannan bishiya da nake cewa ta kama da alluba, yana rubuce duka da kwanan wata da komai. Lokacin ma ba ma san Kano ba. Ba ina can ina yawo na karatu. Daga ni ba ma san wannan na gari ba. Da za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Allah subhanahu wata'ala ma ya halatta ka gan shi a mafarki. Ka duba littattafan fassarar mafarki irin su Ta'abirul Anam na Ibn Sirin, yana hannun malamai dukkanin izu izu, kuma ban ce huɗu. Me ya fassarar wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a farki? Menene kuma fassara ko ma'ana ta wanda ya ga Allah subhanahu wataala Rabbil Izza a mafarki? Abu Hanifa ya ga Allah subhanahu wata'ala a mafarki sau 100 ba ɗaya. Yace idan ya gan shi a cikon na ɗarin, sai ya tambaye shi me zai riƙa yi wanda zai sa ya cika da imani. A Tirmidhi al-Hakim, Hakim Tirmidhi ya ga Allah subhanahu wata'ala a bacci sau 1000 ba ɗaya. Sai ya ƙudurci duk sanda ya gan shi cikon 1000 ɗin zai tambaye shi menene mutum ya kamata ya yi don saboda ya cika da imani. Su bayan Allah su ba ruwansu da zancen duniya, kowa bari idan na gan shi in tambaye shi ya zan samu kuɗi, ya zan ɗauka. A'a, su su cika da imani, saboda duk abin da kake aikatawa ba ka da garanti. Allah subhanahu wata'ala katama ɗin yake, ita ce kawai ƙarshen yanke hukuncinsa. Shi ne sa hadisin da yara ma suke karantawa a makarantun Islamiyya, hadisi na uku ne ma as-sadiqul masadiq ɗin da sai zai gaya maka cewar za ka ga mutum yana yin aiki irin na ‘yan wuta a zahiri, idan ya mutu da haka lallai wannan ɗan wuta ne. Amma tun yana cikin mahaifiyarsa yana da wata 4, tun yana da wata 4 Allah ta'ala ya rubuta idan ɗan wuta ne, idan ɗan aljanna ne. Yana aikin ‘yan wuta.
Sai ya rage bai fi kamu ɗaya ko ɗani ɗaya ba ya shiga wutar, sai wancan rubutun sai ya yunƙuro, sai ya rinjaye, kawai sai ya yi aikin ‘yan aljanna, kawai sai ya shiga aljanna. Ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ingantaccen hadisi. Wani kuma zai kasance yana yin aiki irin na ‘yan aljanna a abin da mutane suke gani, fi ma ya budu linnas, lafazin hadisi. Sai ya rage bai fi kamu ɗaya ba ya shiga aljanna, sai ya yi aiki irin na wuta. Wancan littafin sai ya rinjaye, sai ya aiki irin na ‘yan wuta, sai kawai ya shiga wuta. To saboda haka su abin da suka damu da shi ɗin kenan wannan lokacin, daidai wannan su ce shi ɗin, wannan mawkifin shi suka damu da shi. Saboda kullum abin da suke tsoro khatima, da me za su cika. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala tuni ya san suwaye ‘yan wuta, ya san suwaye ‘yan aljanna. To ba san awanni suke ba. To daga ba aikin da kake yi shine zai tabbatar kai ɗan kaza ɗan kaza. Bare har wani kawai wai dan kana yin wani abu tun wuri, tun yanzu ya zauna akan kujerar Allah, ya ƙwace kujerar Allah ɗin. Shi kai ɗan wuta ne, shi kuma ɗan aljanna, shi an ga gama hisabi. Saboda haka abin da ya ja wannan shine maganar Wahashi ɗin. To saboda haka Allah subhanahu wataala aya ta gaba kuma ya sake jaddada abin da ya fara da aya ɗin. Ku mu'minai, kar ku riki kafirai su zama su ne majibintan lamarinku, masoyanku, abokanku. Lallai ku raba gari da su. To shine wannan aya ta ƙarshe ta wannan sura ce, aya ta 13, yadda dama surar a ayoyin ta 13 a kira Warsh safi 14. Allah subhanahu wata'ala yake ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda ku imani, kuka gaskata da Allah subhanahu wata'ala, kuka gaskata da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuka gaskata da Alqur'ani da dukkan hukunce-hukuncen da Allah subhanahu wata'ala ya zo da shi. La tatawallaw qauman, kar ku ƙaunaci, ku jibinci lamari, ku yi soyayya ga ƙauman wasu mutane kafirai. Qad ya'isu min al-akhirati, da Allah ta'ala ya yi fishi da su, ya isu sun yanke ƙauna min al-akhirah daga samun ladan Allah, saboda ba su yarda da Allah ɗin ba, ballantana kuma su samu abin da ya yi alkawari na irin waɗanda na sakamako na ga waɗanda suka yi imani da shi. Wato sun yanke ƙauna ba za su samu. Kama ya'isal kuffar, sun yanke ƙauna irin yadda kafirai su kuma suka yanke ƙauna da min ashabil qubur, cewa waɗanda suka mutu ba za su tashi ba. Sun mutu, sun mutu kenan. Bayan an mutu babu tashi daga kabari, ba za a raya mutane ba, sun mutu kenan. Kuma babu wani sakamako kenan kuma. Man yuhyil izama wa hiya ramim. Qala man yuhyil izama wa hiya ramim. Wannan na cikin sauti ya ce, wa zai raya al'izam, ƙashi, didiyar dige, wa hiya ramim, Ta riddige ta zama gari. Qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, ka gaya wa irin waɗannan ya Rasulullah, wanda ya fari wannan ƙashin, wannan jikin mai ƙashin, tun babu shi ya ƙago shi, to shi zai mayar da shi. A yi mayarwar ma ai ta fi sauƙi. Can mun faɗi umarni da Allah ta'ala ya bayar, umarni ne waɗannan guda shida ko? Wato Allah ta'ala a yadda gabata ya hana shirka, ya hana sata, ya hana zina, ya hana ƙage, ya hana binnewa, kashewa rai bayan an haife shi, binne mata da suke yi, sannan kuma ya hana saɓawa duk abin da ya kasance kyakkyawa ne a shari'a. Ya hana a saɓa wannan, lallai ya kasance a bi shi, in na hani ne a hannu, in na umarni ne a aikata. Guda shida kenan ko? To kaga, to ina kuma umarni? To umarni shi ma guda shida ne. Amma an kawo hani ne kawai, ba faɗi umarnin ba, saboda shi hani kullum hani hani ne. Duk waɗannan abubuwan da aka ce an hana, kullum a haka suke. Babu wani sassauci, ba wani lokaci, babu wani uzuri. Amma umarni wannan za ka zo da shi ne yadda za ka iya. Fattaqullaha mastata'tum. Iza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum. Allah ta'ala ya ce ku ji tsoron Allah bin umarninsa yadda za ku iya. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in na hore ku da abu, in ce ku yi, ku yi shi yadda za ku iya. Amma ban da hani. Shi hani ai, kar ku yi ne, kar ku yi. Kar ka yi ne ai, ba aiki ba ne. Ba jikinka ne zai wahala ba. Ba kuɗinka ba, ba ƙafarka ba, hannunka ba. A bari man to. To umarnin shine kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, hajji, wankan janaba. Wannan su ne umarnin guda shida. Daga hani shida, umarni shida. To a mu ƙare da don zo ƙarshen wannan sura cewa akwai har yanzu mutane suna nan suna ci gaba da yi mana ƙage, ba ma ƙarya ba, ko kuma da zagi da ɗaukar musu jefa mu a wuta, ba su suka halicce mu ba. Ni kuma tun da nake wa'azi ba ku taɓa ji na ce, ko na ce wani ɗan wuta ne, ko na kama sunan wani na zage shi, ko na kama sunan wata ƙungiya na ce ga yadda take. Ni dai kawai da yake a tsaye nake kawai, ba dama ba hagu. Saboda addinin Musulunci addini ne hanifi, ya kauce wa kowane ra'ayi da kowane addini na ɓata, shi a tsaye yake kyam, shi ne as-siratul mustaqim. To wannan da nake yi, sai wannan ya tsammani shi nake mayarwa da martani, wannan ya tsammani shi nake mayarwa da martani. Ni kuma duk sanda nake maganganun nan, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, zato nake yi kawai kowa dai ya sani, ni kaɗai ne dai kawai ban san waɗannan abubuwa ba. Abubuwa ne wanda tuni an faɗe su wajen fiye da shekara 1400.
Amma idan in zo faɗa sai wai ina kawowa abin da yake wuce hankali. Wani ce ai ilimin da nake bayarwa ne ya wuce ƙwaƙwalwar mutanen yanzu. To amma suka fahimci zancen Allah ma subhanahu wataala, Qur'ani, tun da can ɗin. Kuma abin nan a littafai yake, ba a yanzu ni na ƙago shi ba, ballantana a ce ni na ƙago abin da mutane ba za su iya ganewa ba. Kuma sannan ga littafin irin su waɗannan, ina gaya musu irin su, ba ina ce da ku al-i'tisam ba, ina yawan kawo shi. Wannan shi ne littafin da ya kasance aka wallafe shi don saboda rabewa da bid'a da sunna. Malamai suna cewa da wannan littafin kamar yadda suke cewa Qur'ani, khairu kitabin ukhrijat lin-nas. Shi littafin da yafi kowane littafi muhimmanci wanda mutane suka taɓa sani, aka fito da mutane su. A cikinsa ne yake wannan bayani akan cewa sufaye sun gini tasawufi ne ɗariƙunsu akan alkitabu was sunna, ba su kauce wa alkitabu was sunna ba daidai da kaurin gashi, da maganganu iri-iri kamar yadda za a gani a shafi na 155. Ita ce to ya ma za su yi su kauce, tunda daman akan alkitabu was sunna ɗin ya zama sun gini, ya zama sun gini sun ɗora wannan ɗariƙar tasu ko tasawufin nasu. Duk sanda muka zo za mu magana irin wannan, insha Allah za mu zo yi bayani. Yanzu za mu riƙa zuwa da littattafan. Shi ma wannan ni ne in wallafe shi. Al-Imam Shafi'i ya wallafa kuma Al-Muwafaqat, su ne manya-manyan littattafan su guda biyu wanda ya shafi usul. To shi wannan wanda ya magana a bidiyo, wani yaro na kila in an ce bai wuce kusan jika na ba za a ce ba. Wanda ya zauna su ne matasa, su suka san addini, su ne kamar shi, kamar Annabi Yahaya, ya su da an aiko Annabi Yahaya wa atina kuma sabiya wayewa. Kuma sannan abin da yake shubiha a wajenmu wai shi ne wai don mun ji an ce akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa duk wanda ya gani a bacci to ya ga gaskiya, duk wanda ya gani a bacci lallai zai gani ido biyu kuma. Saboda haka wannan ba haka ba ne, ba duk malaman duniya sun yadda haka ne in ban da shi. Kuma sannan hadisin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato duk wanda ya masa ba ma sai kun sha wahala ba, wanda zai zo ya zo, amma dai a duk inda kake a faɗin duniya in ka aiko da gaisuwa akwai mala'ikan da zai isar, yana nan a kabarina a tsaye, sai an mayar mun da ruhi na sannan sai in mayar da wannan sallama. In ma zuwa kai in kai sallama za a mayar da ruhi na sai in mayar da wannan sallama. Ya akwai waɗanda suke zuwa ɗin ma kuma Annabin sallallahu alaihi wasallam a bainar jama'a ya miƙo hannunsa su yi masafa. A Sheikh Ahmad Rufa'i. Nake da can sanda nake a nesa, to da ruhi na ne yake zuwa ya zo yayi gaisuwa. Wa hazihi nawbatul ashbahi qad hararat.
To yanzu ga kuma dauri na kuma jiki, yanzu kuma gashi ya zo. Famdud yadaka, ka miƙo hannunka, kai tahza bihi shafati, don fatar bakina ya kasance ita ma ta rabauta. Sai ga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bainar jama'a. Malamai na ƙwarai sun cika wannan bayani a littattafansu. To shi bihasa cewa annabi ya mutu. Tun da ya mutu, duk wanda ya yi da'awar ya gan shi, ƙarya yake yi. To sai mu dubi, akwai Sheikh Abdullahi bin Abdulaziz bin Baz, wanda shine ya jaddada wannan ɗariƙar tasu, wannan ra'ayin nasu na Ibn Taymiyyah, na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, shi ya zo ya jaddada musu. Shi ne babban mai ba da fatawa a ƙasar Saudiya, ya rasu kamar wajen shekara 10 da suka wuce. Wanda a cikin wannan akwai littafi da yake da shi, wato At-Tahqiqu wal Idahu. At-Tahqiqu wal Idahu, duk wanda yake yawan zuwa Makka umra ko hajji za a bashi wannan littafi. Yake cewa la shakka annan nabi sallallahu alaihi wasallama ba'ada wafatihi, babu shakka hakika manzo sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa hayyun, da ransa, yana nan da ransa. Hayatan, kai rayuwar ma akamal, ta fi cika fiye da rayuwarsa wacce yake da wajen fahimtar abubuwa, ta fi cika game da rayuwar shahidai. Ya yi bayani akan hujjarsa cewa idan ya kasance mutum ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi shahada da nassin Alƙur'ani, Allah ta'ala ya ce rayayye ne, bai mutu ba, yana nan yana ci yana sha. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kar ku yi tsammanin cewa waɗanda aka kashe saboda tafiyar da addinin Allah suka yi shahada, ku yi tsammanin cewa matattu ne, bal ahya'u, in ji wanda ya yi su, suna nan da ransu, yurzaquna, suna ci suna sha, duk abin da mai rai yake suna yi. Idan ya kasance sun samu wannan daraja saboda imani da Annabi sallallahu alaihi, to kuma yaya kuma shi annabin zai zama shi kuma ya su a rashi a mace? Ji fa shi Bin Baz, Sheikh Bin Baz ya ce to ba ma wannan ba, ai shi ma annabin sallallahu alaihi, ai shi ma shahidin ne, don saboda karfatan nan da ya ci wacce aka saka dafi a cikinta ta Bayahudiya ɗin nan Madina, ita ta zama sanadiyar ajalinsa. Saboda haka shahada yi. Saboda haka yana da darajoji da hujjoji guda biyu wacce zai lallai ya zama yana nan a raye. Wannan littafi akwai shi da Hausa, akwai shi da Turanci, akwai shi da Larabci. Na Hausan yana cewa, aka fassara, tacewa da bayani. Ba shakka cewa manzon Allah a raye yake cikin kabarinsa. Shafi na 153 na At-Tahqiq wal Idah na Abdullahi bin Abdulaziz bin Baz. Kar ku manta cewa Saudiya akwai Hay'atu Kibarul Ulama, akwai manya-manyan malamai wanda suke da lajina, wata ƙungiya, wata hukuma ta manyan malamai zaɓaɓɓu na ƙasar Saudiya. To, su suna ba da fatawa ne, in an yi tambaya sai su haɗu, sai su ba da fatawa a kai. Saboda haka sun ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama hayyun fi qabrihi, manzo sallallahu alaihi wasallama yana raye a cikin kabarinsa. Shine fatawa allajna ad-da'ima, fatawoyi na wannan hukuma ta manyan malaman Makka ko Saudiya, juz'i na 1, shafi na 320. Suwa suka ba da wannan fatawa? Abdullahi bin Qa'ud, Abdullahi bin Gadayan, Abdulrazak Afifi, sai kuma shi Bin Baz, wanda shine shugaba a wannan zama, da kuma na jin ku sannan kuma suka ce ya sama'u salama man yusalli wa yusallimu alaihi fi qabrihi, yana jin salati da sallama na wanda ya yi masa a cikin kabarinsa. Shafin 319 da 321 ko kuma zuwa 321. Mun sun ce ar-rasulu ya alamul gaiba. Su wa'annan malaman, manzo sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi da nassin aya wacce take cewa illa man min rasul, da sai wanda ya ga dama daga cikin manzanni, da kuma faɗar da yayi wa sahabbansa, innahu la yakhfa alayya ruku'ukum wala kushu'ukum. Idan kuna yin ana sallah, in kuka yi ruku'u, in kun yi kankan da kai, oho, na san ki, ba abin da yake ɓuya. Yana fagaba, yana sallah, yana limanci, amma duk abin da yake fara a zuciyar mamu, in ruku'u suka yana kallon su, in sajjada suka yana kallon su, in zama suka yana kallon su, duk motsinsu da shirinsu yana kallon su. Malaman fa Saudiya ɗin, wata wasu ita ce abin bi a dukkan wani wanda yake bin irin waɗannan hanyoyin. Kuma yana cewa inni arakum min wara'i zahari, ina ganin ku ta bayana. Fatawa allajna ad-da'ima, fatawar hukumar manyan malaman Saudiya wacce ta kasance ta dindindin, ba tamfurare ba, adda'ima, shafi na 318. A shafi na 318 ɗin da kuma shafi na 319 suna cewa almayut yasmu, duk mamaci ma gaba gaba shi ɗaya yana ji. Babu wanda irin su, duk wanda ya mutu, ko kafiri ko munafiki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai kulai wanda suka mutu nan ko a yaƙin Uhud, yana tare da sahabbansa, sai yake cewa wato an tattara da an zuba su sosai a rami, sun riddige su. Yake cewa to yanzu wane da wane da wane da wane, kun samu abin da nake gaya muku gaskiya ne? Sai sahabbai, ya Rasulullahi, sun mutu fa, ba mutu sun zama faƙashi fari fa, ba su fi ku ji ba da fahimtar abubuwan da nake gaya musu a yau. Mushrikai ne fa, kafirai ne, kuma a kashe su suna kafirci, amma suna ji. Duk wanda ya mutu, abin da yake faruwa a gidansa, ko mage ce ta mutu, kan ta mutum ma ba wai sai bayan ta mutu ba, zai san saura kwana kaza mage ta mutu a gidan da ya mutu. Kitabu Ar-Ruhu na almajirin Sheikh Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim Jawziya ya kawo wannan, za mu zo da shi, duk za a riƙa zuwa da su. Kuma har yanzu sun yadda ka yi addu'a kai ka ƙago ta, ba wai ta ƙur'ani ko ta annabi ba, a'a, suna ce jawazu du'a bi ghairil ma'sur, halaccin yin addu'a da abin daga ba wajen annabi ko wajen Allah aka samu ba. Shi kuma wannan sai ka ji juz'insa na 4, fatawa allajna ad-da'ima, juz'i na 4 shafi na 353. Alu amma du'a fala ba'asa an yad'u al-insanu bima sha'a. Shi ma wannan wata magana ce daban, insha Allah ba za mu haɗa ta da waccan ba. Shi ma mun sha kawowa, amma da mukan kawo littafi ne guda ɗaya na Imamun Nawawi. Yanzu gashi fatawar malamai na Saudiya ba su ba da wannan fatawa ba sai da duk suka karaɗe littattafan duniya tukuna da aka taɓa wallafa, kuma suka tabbatar da cewa bai shafi kowane irin abu na aƙidar su. Saboda haka idan ka je yanzu kabarin manzo sallallahu alaihi wasallama, ba za ka samu komai ba in banda ayoyin nan guda biyu, na uku, na biyu da na uku da suke cikin surar Hujurati. La ayyuhallazina amanu la tarfu asawatakum, da kuma innal ladhina yaghuduna asawatahum a ƙofar Baqiya. Shi kuma ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. To shine za a gani. To amma za ka samu baitoci guda biyu cewa ya khaira man dufina fil qa'i azamuhu jil afafu wa fihi al-jud wal karam. Ya mafificin duk wanda aka taɓa binnewa a duniya a wannan ƙasa, wanda cikin kabarin akwai afafu kamewa, wal judu wal karam. Nafsi ilayka fida'u wa nafsi li kabarin anta sakinuhu. Wato wancan yana cewa fil afaf wal karam, raina fansa ne ga kabarin da ka kasance, da ya kasance wanda kake cikinsa. Waɗannan baitoci za ka same su a rubuce ƙofar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu la ilaha illallah haqqu nabi Muhammadu Rasulullah sadiqul wa'dul amin. To sai waɗannan ayoyi, waɗannan baituka ɗin, wani ne ya zo zai ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya kasance kwana 3 kenan ya bar duniya. Shine sai ya faɗi waɗannan baitoci sai ya kwanta. Yana kwantawa, sunansa al'utubi, yana kwantawa sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa da shi, a'a, wani ne a kwance. Bayan wannan shi ya faɗi waɗannan baitoci ya tafi, tunda ya zo wajen Annabi amma sai kabar ya faɗi wannan baitoci. Wani yana kwance sai ya tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, maza maza kai gudu ka risko wannan utubi ɗin ka ce an gafarta masa, an karɓi ziyararsa. Wannan shine abin da za mu faɗa game da wannan. Da fatan Allah subhanahu wataala abin da karanta daidai Allah ka ba mu, ka tabbatar da mu akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam a siratal mustaqim.
Kar ka yadda mu kauce daidai da kaurin gashi. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.